بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 14 ga watan Jimadal Ula, 1445 a hijira, 29 ko ga watan 11, 2023, a wannan rana ta Laraba, a wannan anguwa Tudun Wada Yamma a cikin garin Gombe, a masallacin marigayi Alhaji Abubakar Kawullo da marigayi Alhaji Manga, waɗanda muna musu addu'a aiki suka yi, Allah ya nawwara kaburburansu, Allah ya ɗayyaba zuri'arsu da namu. Wayanda suka ci gaba da masallacin nan hidima har ya koma inda yake, suke kula da shi, samari da dattawa da yara, Allah ka ƙara musu albarka. Ubangiji ta Allah ya ba mu ladan da ake ba masu ayyukan alkhairi. Karkashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ba ma manta da wanda ya aiki a wannan ƙungiya wajen kafa ta, Sheikh Ismaila Idris, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kan iyayenmu mata da maza da suka gabata. A Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, aikin da suka yi tare da malam, Allah ya karɓa musu. Allah ya taimaki shugabanmu na ƙasa, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Allah ya taimaki sauran jagorori, musamman Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da sauran malamanmu duka. Muna nan a cikin wannan littafi na Tahdhibu Targhibi wa Tarhib na Ibn al-Munzir, wanda kuma mai irin wannan zai duba shafi na 222, ma'ana hadisi na 392. Malam ya ce at-targhibu fi ribati fi sabilillahi azza wa jalla. Ma'ana wannan babin zai yi magana akan kwadaitarwa wajen ar-ribatu, shine al-iqamatu ala jihadil aduwwi bil harb, shine mutum ya zo yayi gaba da gaba, ya tsaya dan zai yaki kafirai, ko kuma aka ce ana nufin al-iqamatu li hirasatil ath-thughur ko ath-thughur, ma'ana ana nufin mutum ya tsaya ne dan ya tare ƙofar gari ko wata kafa ko wata mashiga, ya ce duk wanda ya zo zai taɓa musulmai, in ya isa wurinsu to sai in na bar duniya. Ma'ana shine ba da kai fi sabilillah. Kuma wannan yana yiwa ko a hanyar sai an mutu, ko a hanyar mutane su huta, ni na hana kaina bacci, dukansu ana ce masa riba. Shi yasa idan mutum ya yi sallan magriba misali, aka tsaya kana cikin masallaci, kana tasbihi, kana takbiri, kana tahmidi, kuna karatun Alqur'ani, kuna tafsirin Qur'ani, kuna karatun hadisi, kuna karatun fiqhu, kuna karatun aqida, kuna mitin na addini, jira kuke in an gama sai ku yi sallah, to ana ba ku wancan lada. Duk wanda ya yi sallah yana wajen sallan, ba abin da yake jira sai ya gama aiki na addini a masallacin, kuma ya zo wata sallan ta yi. Fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat, haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Kaga ai riban namu tana da yawa ko? Ga sallah a cikin jam'i, ga karatu, ga samun ladaddaki, ga wani ladan kuma Allah ka ba mu. An Sahal bin Sa'ad radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: رباط يوم في سبيل الله خير من الدنيا وما عليها، وموضع صوت أحدكم من الجنة خير من الدنيا وما عليها، والروحة يروحها العبد في سبيل الله أو الغدوة خير من الدنيا وما عليها. Wannan hadithi Sahal ibn Sa'ad, Allah ya kara masa yadda, shi ya kawo, ya ce lalle manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: ribatu yawmin fi sabilillah, ba wa musulunci kariya ta hanyar ka hana kafirai su shigo, ta hanyar aje wurin wa'azi kowa ya yi bacci, kai ka kula da dukiyar mutane da rayukansu.
Da abin da ya kama da wannan don Allah ba don neman kuɗi ba, khairun minad dunya wa ma alaiha, ya fi wanda aka bashi duniya duka aka ce nashi ne, aka ce abin da ke cikin duniyan ma nashi ne. Aga shi rana ɗaya ne. Jama'a, kana ji yanzu akwai wanda yake da duniyan nan dukanta? Ai waɗanda suka yi mulkin duniya ma duka mutum huɗu ne, biyu musulmai, biyu kafirai. Sulaiman alaihi salam musulmi ne, ya mallaki duniya duka. Zulkarnaini musulmi ne, shi ma ya mallaki duniya duka. Buktu Nasar kafiri ne, ya mallaki duniya duka. Namarud kafiri ne, ya mallaki duniya duka. Amma yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya da kake ji, ba ana mata bore ba? To kana jin duk ƙasashen duniya ne suke cikin membobi a Majalisar Ɗinkin Duniya? Ba duka ba ne. Ashe ba duka ita ma take shugabantar su ba. Kuma haka ma wani zai tada rikici ce shi bai yadda ba. A Majalisar Ɗinkin Duniya ma ana bore, ya nuna akwai wanda ba su yadda ba kenan. To wanda ya yi ribatsi, duniya duka a ce shi yake da iko da ita, duk abin da ke cikin duniyan nan nasa ne, to kai ka fi shi a wurin Allah. Kun gane jama'a? Ashe babban aiki ne wannan. Wa mawdu'u sawti ahadikum min aljannati khairun min ad-dunya wa ma 'alayha. Wurin bulalar ɗayanku, an yi fassara biyu. Wasu suka ce ɗan bulalar da mutum yake riƙewa yake tsaburan doki da ita, ɗan wajen zamanta, ɗan wajen da ta tare, ɗan wannan wurin, idan mutum yawan ladan aikin da wannan wurin ya yi a gidan aljanna ya fi duniya da abin da ke cikinta. Ɗan wannan kaman wajen da mutum ya riƙe na bulala, ɗan kiɗin mashin ɗinka, ɗan waye. Wasu kuma suka ce a'a, bisa ga ƙaddarawa da za a je wajen yaƙi ba a sare ka ba, ba a harbe ka ba, sai wani ya ɗan fenta ka da bulala har wajen ya ɗan yi shati ko ka ɗan ji zafi. To wannan darajar dukan da aka maka dan Allah khairun minad dunya wa ma alaiha. Wasu malamai sun fassara da haka, amma an fi yin waccan fassara ɗin. Warrauhatu yaruhuha al-abdu fi sabilillah. Fita da safe da mutum zai fita yi aikin addinin Allah. Ka fito daga safe ka fita aikin Allah. Awil ghadwatu, ko yammaci, ko da yamma ka fita kai aikin Allah, khairun minad dunya wa ma alaiha, yafi a baka duniya da abin da ke cikin duniya. Wasu suka ce a'a, warrauhatu yaruhu al-abdu fi sabilillah, fita da bawa zai yi don ɗaukaka addinin Allah, wal gadwatu awil gadwa, da kuma dawowa. Sai suka fassara zuwa matsayinsa daban, dawowa matsayinsa daban. Wasu suka ce a fitan safe da dawowansa ɗaya, fitan yamma da dawowansa ɗaya. La'alla wani ya samu ya fita da safe, khairun minad dunya wa ma alaiha, wani ya fita da yamma, khairun minad dunya wa ma alaiha. Jama'a, shefa duniya banza ce kenan. In dai waɗannan abubuwan da za ka yi su a kwana ɗaya, a minti 30, 40, awa guda, ya fi duniya da abin da ke cikinta na Allah, ashe duniya ba komi ba ne. Wannan hadisi Bukhari ya ruwaito a hadisinsa na 2892. Muslim ma ya kawo hadisi na 1881. Tirmidhi hadisi na 1664. Imamun Nasa'i ya kawo a juz'insa na 6 hadisi na 15. Ibn Majah hadisi na 2756. Imamu Ahmad hadisi na 339, juz'i na 5. Wa an Salman radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: رباط يوم وليلة خير من صيام شهر وقيامه، وإن مات فيه جرى عليه عمله الذي كان يعمل، وأجري عليه رزقه، وأمن الفتان. Salman, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, ma'ana da kunnensa ya ji annabi ya faɗa: ribatu yaumin wa lailatin, zaman dako na bawa musulunci kariya na yini guda da darensa, khairun min siyami shaharin wa qiyami, yafi wanda yayi wata guda yana azumin nafila da daddare kuma yana nafi, ma'ana da daddare kuma yana sallah, ya kwana sallah, ya kwana ya ini azumi.
Jama'a, wannan ƙaramin aiki ne? Kana jin ko a Ramadan muna ini azumi mu kwana sallah ne? Ko akwai mai jama'a? Babu ko ɗaya, daidai muna tabawa gwargwadon hali. To wanda ya yi ni ɗaya da kwana dan ba wa addinin musulunci kariya, ba dan neman duniya, ba dan neman matsayi, ba dan neman komi ba, khairun minad dunya wa ma alaiha. Ya fi duniyan nan da duk abin da ka gani a cikinta. Kuma ya fi mutumin da ya azumi kuma ya yi ƙiyamun laili na wata guda. Wa in mata fihi, idan ya mutu a wannan aikin, yana wannan aiki ya mutu, jara alaihi amaluhu alladhi kana ya'mal, wannan aikin da yake an dinga rubuta masa yana wannan aikin har ai tashin alkiyama. Wa ujriya alaihi rizqu, a gudanar masa da arzikinsa, ma'ana shine da Allah ya ce walakum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, ko kuma rizquhum na albarka da suke samu a cikin kabari, ma'ana hayatul barzakhiyya. Kuma Allah zai kuɓutar da shi daga sharrin shaidan, ma'ana alfattan suka ce shine ash-shaytan, sai Allah ya kiyaye shi, shaidan bai isa ya masa wani tasiri ba. To an ce in ya mutu, ma'ana lokacin mutuwan shaidan ba zai iya rinjayen shi ba. Ko da shaidan ya zo ya nuna yana so ya tasiri a kansa, kamar yadda Imamu Ahmad shaidan ya nemi ya masa, Allah ya kare shi. Ya yi jinya ta yi tsanani, yana suma, ɗansa ya ga zai rasu, sai yana la ilaha illallah, laqqinu mautakum la ilaha illallah. Imamu Ahmad yana ce masa la, Abdullahi yana cewa la ilaha illallah, babansa ɗaya daga cikin limamin masaba yana cewa la. Ai dole hankali ya tashi. To idan babana ma ya kasa cewa la ilaha illallah, ni fa kenan duk abin da baba yake ba kan gaskiya yake ba. Duk yaƙin da yayi nan, duk artabu da yayi, mutumin da aka jefa shi a tsohuwar rijiya aka ɗaure akan sai ya faɗi kalma ɗaya da ta saba wa aƙida ya ƙi ya faɗa, kuma yau an ce la ilaha illallah ya kasa faɗa, yana cewa a'a, kaga akwai abun tsoro. Malam, a mutane da kake gani, Allah shi ya san mai imani na gaskiya, amma akwai na alama, wannan ko ba shine tabbas ba, sai dai yana zaton muminai. To wani kai da shi, in an ce tsakaninka da Allah, kai da shi wa zai riga shi ga aljanna? A tunani fa, ba a aikace ba. Wata da kanka zaka yi cewa zai ya riga ka. Allah, wani in kaga aikin da yake wa musulunci da yanda yake tsakaninsa da Allah, da kanka zaka ce kai wannan yana gaba da ni. Mun gane ko? To amma fa Allah shi ya san mai tsoronsa na hakika. To shikenan, ashe su ma ne da ya farfado, dan ya ga ba murnan ya farfado yake ba, baba ga abin da ya faru ba, ina cewa la ilaha illa, kana cewa la, ya ce ba da kai nake ba, shedan ne ya zo yana cewa Imamu Ahmad ka gama da ni, kai kan ka zaka cika da imani, ina ce masa la, sai in na fulta kalmar shahada a ƙarshe tukunna. Ce ba da kai nake ba, shedan ne ya zo mun. To kaga shine za a kuɓutar da shi daga wannan fitina. Kana na kirki, kana na kirki, sai ka zo dab da zaka mutu, sai shedan ya zo ya ce ai kai kan kiliya, sai ka ga ai kai kiliya, sai ya kai ka ba a kiliya ba. Jama'a mun gane? To shedan ba kyau, Allah ya raba mu da shi. Wannan hadisi Imamu Muslim ya ruwaito, hadisi na 1913, Tirmidhi hadisi na 1665, An-Nasa'i fil Kubra hadisi na 4375, wa zakara al-Haythami riwayat at-Tabarani fi Majma' az-Zawaid hadisi na 250, juz'i na 5, wa qala rawahu at-Tabarani wa fihi man lam a'rifuhum, wa zada ay at-Tabarani wa bu'isa yawm al-qiyamati shahida, kuma za a tashe shi ranar tashin alkiyama cikin shahidai. Wa an Fadalata bin Ubayd radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: kullu mayyitin yuhtamu ala amalihi illa al-murabita fi sabilillah, fa innahu yunamma lahu amaluhu ila yawm al-qiyamah wa ya'manu min fitnati al-qabr. Fadalata ibn Ubayd, Allah ya kara masa yarda, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce kullu mayyitin, dukka kenan, kowane mutum in ya mutu, yuhtamu ala amalihi, sai a datse aikin shi, ba mai ci gaba. Yanzu mutum ya mutu shikenan an datse, kaga ai ba zai yi isha yanzu ba, din da isha da saura, in an nemi taimako ba zai bayar ba, in an sake zuwa wajen wa'azi ba zai je ba, saboda nashi ya kare. Yuhtamu ala amalihi.
Datse aikin shi a ce ka gama, iya wanda ka samu ka samu, wanda baka samu ba magana ta kare. Lokacin jarrabawa ne, an ba da awa 2, awa 2 ta cika cip cip, ka gama baka gama ba dole ka yi submitin, magana ya kare. To kai ma ka shirya baka shirya ba, ka yi sadaka baka yi ba, ka yi kyauta baka yi ba, ka yi zakka baka yi ba, ka je ta'alimi baka je ba, ka yi abin kirki baka yi ba, kyat lokaci ya wuce. Waye zai rage? Illal murabita fi sabilillah, sai wanda yake ribati, wanda yake bawa musulunci kariya da dukiyarsa da rayin shi. Fa innahu yunamma lahu amaluhu, za a ci gaba da ƙara masa, ana jan aikinsa yana ƙaruwa ila yawmil qiyama, har a tashi alkiyama. Kuma wa ya'manu min fitnatil qabr, za a kuɓutar da shi daga jarrabawan fitinan kabari. Me ake nufi da wannan? Malamai suka ce shi ba za a turo masa munkarun da nakiru su masa tambaya ba, ce ku bar shi kawai ya ci gaba da shakatawansa. Wani tambaya za ku masa mutumin da ya ba da ransa ya je yana zaman ribati? Ku ƙyale shi kawai, wannan namu ne. Ma mun gane akwai wuraren da idan mutum ya mutu wannan daban ne, ba mun yi ba a baya. In mutum ya mutu da harami a jikinsa, fa innahu yub'asu yawmal qiyamati mulabbiyan, za a tashe shi alkiyama yana labbaik Allahumma labbaik. Kai in kaga mutum a filin alkiyama, wani na ihu, wani na gudu, wani na cewa ƙasa malaha, wani na cewa ina abokanan tarayyar mu, kaji wani yana labbaik Allahumma labbaik, ai ka san an samu ashabul yamini. To za a kuɓutar da mutum. Babban jarrabawa wallahi babu abin da ya kai tambayan kabari. Jarrabawan farko kenan mai tsanani bayan an mutu, a ritsa mutum a ringa tambayan shi. Bari ka ji wani abu. Yanzu da za a zo a samu wasu mutane baki, ka san mu ba wanda muke tsoro fiye da jarfata, haka Allah ya yi mu da tsoron jarfata. Ba dukan mu za su iya yi ba, ba ƙwaƙwalwa suka fi mu ba, ba ƙarfi suka fi mu ba, amma sai tsoron su. In ja ne yanzu ana jin tsoron ja. To ina tabbatar maka da cewa da za a zo a sa su a jera su ana su zazzare ma ido, za su maka tambaya a kan gidanka kawai da iyalanka, wani ya ƙirji mutum ya dinga bugawa. Ko ba ka ba ne jama'a? Lokacin Larabawa an ce suna koyarwa a ATC, za su fara, sun fara janyewa, sai aka ce to za a yi interview, a dan ɗauki irin malamai da za su kwana koyar a primary, sai aka kai su za su yi interview. Suka ga wani farin bafulatani, suka ga ya dan yi kama da su, ya suka ce da shi za su fara. Ka ce ya shigo. Yana shigowa, kafin ya zauna kawai sai wani ya dube shi ya ce masmuka wa aina baladuk? Ko sai haka dole a hakan aka yi tangire-gire shi aka fita, numfashinsa ya ɗauke, kuma ya faɗi a interview kenan. Mutum ne ya tambaye shi tambaya ɗaya, sai ya ji kamar an daki kirjinsa, bai ci ba nan ya faɗi. Mala'ika ya ritsa ka a rami, ya kake gani? Yanzu don Allah a ce da EFCC da 'yan sanda da immigration da wayannan duk su zo su taru suna ma tambaya a lokaci guda ɗaya, wanne za ka amsa? Ba aiki ya same ka ba? To mala'ika dai da ya je wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da albishirin Qur'ani da rahama, ya suka gare? Ya manzon Allah ya gare? Ba da fasifa na tsoro ya zo mar ba, kuma ya zo masa da rahama da abun da ba a taɓa yin samar shi ba za a yi shi ba a cikin duniya, ya zo masa da Qur'ani kuma wajen wanda Allah ya fi so, amma ya saka gare? Ai kowa ya sanya manzon Allah ya kare. To me kace tunanin wanda ya gama tsokanan Allah a duniya, nan kuma ba kowa zai ritsa shi a kabari? Ai malam kawai sai dai Allah ji tausayin mu, Allah ji tausayin mu, Allah ji tausayin mu, Allah ka tausaya mana. Wannan hadisi Abu Dawuda ya ruwaito hadisi na 2500, Tirmidhi hadisi na 1621, wa qala hadithun hasanun sahih. Hakim ma ya ruwaito juz'i na biyu hadisi na 79, wa qala sahihun ala sharti Muslim.
Sannan Ibn Hibban ya ruwaito a cikin sahihinsa hadisi na 4642, wa zada fi akhirih qala wa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu al mujahidu man jahada nafsahu lillahi azza wa jalla. Ai mai jihadi shine wanda ya jihadin kansa don Allah. Ransa ta ce gabar sabon Allah, ya ce yamma bin Allah. Tsaya nan a saba Allah, ya ce a tafi a sha wuya a bi Allah. Shine yayi mujahadatun nafs ke. Ce rayuwa tana tafiya, rai ta ce ina son bacci, ya ce bar fulo ki alolaki na fila raka'a biyu. A kawo fi sabilillahi, yana so ya ci indomi yayi waye waye, to ka rage ka ba da fi sabilillahi kaza kaza. Kaga wancan rai na so, wannan ba ta so. Kaga yayi mujahadatun nafsi kenan. Wa an Uthman bin Affan radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول رباط يوم في سبيل الله خير من 1000 يوم فيما سواه من المنازل. Usman ibn Affan, Allah ya kara masa yarda, yace naji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa ribatu yawmin fi sabila, zaman jira, ma'ana dako don bawa musulunci kariya don Allah, khairun min alfi yawmin, ya fi rana 1000, kwana 1000, fi ma siwahu min almanazil, a wasu ayyuka da mutum yayi wanda ba wannan ba. Kwana 1000 jama'a, kun san kwana 1000 yana da yawa ko? Ya fi shekara, zai kai shekara, ya kusa dai shekara 3 kam, ko ya kai ko ya kusa, ya kusa dai. Wannan hadisi Annasa'i ya ruwaito shi hadisi na 40 a juz'i na 6. Annan Tirmidhi ya ruwaito hadisi na 1667 wa qala hadithun hasanun ghariba. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تعس عبد الدينار وعبد الدرهم وعبد الخميسة. زاد في رواية إن أعطي رضي وإن لم يعط سخط. تعس وانتكس وإذا شيك فلا انتقش. طوبى لعبد آكذ بعنان فرسه في سبيل الله، أشعث رأسه مغبرة قدماه، إن كان في الحراسة كان في الحراسة، وإن كان في الساقة كان في الساقة، إن استأذن لم يؤذن له، وإن شفع لم يشفع. Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, daga Annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yace ta isa abdud dinar, bawan dinari ya halaka, ya lalace, ya taɓe. Wa abdud dirham, bawan dirhami ya lalace. Ma'ana shine ka ce bawan naira da dala ya halaka, ya lalace, ya ɗimauci. Ma'ana mayan kuɗi shine ake cewa abdud dinar, abdun naira kenan. Wannan ya lalace, ya halaka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa abdul khamisa, bawan riga ya banu, ya taɓe, ya shiga uku. Wani wajen an ce wa abdul qatifa. Jama'a, an ware waɗannan abubuwa guda biyu don addinaru wa dirham duka layin kuɗi ne. Abdul khamisa an ware su ne, malamai suka ce ba su kaɗai ake nufi ba. Ma'ana ta isa abdul dinar, ta isa abdul dirham, ta isa abdul khamisa, ta isa abdul sayyara, ta isa abdul kasiya, mun gane, ta isa abdul budurwa, ta isa ka gane ko, duka ta lissafa duk wani mayan wani abu ya halaka, ya lalace. Akwai wanda shi duk masifarsa shi ko bawon mota ne. Ana samun wannan, ka taɓa mota kamar ka kashe shi. Mota in ya sayi wannan a yanzu, in ya ga wata sabuwa ko a ina ne zai faɗi, ko nawa ne sai ya sayo wata. Isa abdul waya, bawan waya shi ma ya banu. Duk ka ta lissafawa, bawan kaza, bawan kaza, bawan kaza, duk wannan ba haka mutane suka ba jama'a. Wasu jama'a, idan kuɗi kam ba ci aka yi ba, ba a sha ba, ba a yi sutura ba, ba a taimaki addini ba, ba a yi sadaka ba, me amfanin wannan dukiyar? Ai ba ta da amfani ko? Akwai bayin Allahn da Har ai tashin alkiyama, sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Amma dukiyarsu, gudunmuwan da suka ba wa addinin Allah, ko mutane sun manta, tarihi ba zai manta ba. Yanda ka san dukiyan nan, ka san dai ina ga ba abun da in mutum ya ce ba shi ba za ka masa rowa da wuri ba, kamar ya ce da taimaka mun da ƙasa mana, sai ake koyi. Wallahi wasu yanda suka ba da dukiyar suka taimaki addinin nan, kamar ka ɗauki ƙasa ka bayar. To ba sun yi ba? Ko yanzu sun samu jaraba ba su da arziki, kana jin Allah ya shafe wancan? Allah bai shafe ba. Kuma duk wanda ya zo yayi a bayansu, kana jin zai iso su? Ba zai iso su ba. Domin kullun wanda ya fara aiki, annal fadla lil mutaqaddimi, falala wanda ya faro aiki, to falala ta kare akan shi. To masu wa'annan, mutum ba yi da aiki, shi da kullun waya, yau ya canza wannan waya, gobe yana waccan, jibi yana wannan, ke wannan ai tafi kaza, wannan tafi kaza. Kullum fitinarsa shi dai kan waya, kullum fitinarsa kasiya, yau mashin kaza, waye menene, kullum fitinarsa kan mota, kullum fitinarsa kan kayan sawa, kullum fitinarsa kan kaza, kullum. To wannan duka layin lalacewa ne. Allah ya sauwaƙe. Zada fi riwayatin, a wata riwaya sai ya kara, in u'tiya radiya, in an bashi kuɗi sai a zauna lafiya. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, fa in asabahu khairun itma'anna bi, wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah. Idan an bashi kuɗi jama'a, sai a zauna lafiya. Wa in lam yu'ta, idan ba a bashi ba, sakida, sai ya tada artabu, ya tafi shi, ya ta bala'i. Shi in kana so ka zauna lafiya da shi, ya ji dumus. Ba dumus ba zaman lafiya. Kun gane? Mata ma ba akwai irin wayannan ba. Ba an ce ai maza su zama marowata ba ne ko? Kar mutum ya zama baya ba matarsa dan wani dan motsi. In ka dan samu, ita ma ta dan samu jama'a. An gane? Ba kuɗin ce fa ni iyaka ne, wani in ka samu, ita ma ta dan samu. Duk wanda yake dan jin dan naira 10, 20, 30 a jikinsa, tana zaune a gida, za ta ji nutsuwa. To amma yanzu wata in ba a bata ba zaman lafiya. Wata mata gashi Allah ya taimaki mijinta baya makara a sallan asubahi. Ba zan buɗe maganan da yawa ba ne, amma matan nan kullum in mijin ya dawo daga sallan asubahi, to sun dinga artabu kenan har rana ta fito. Yanda ka san an sa darasi kullum bayan asuba ko, to haka suke. Amma yaushe ne suke daga kafa? In an yi albashi ya tsakura mata, to za a yi kaman kwana 1, 2, 3, 4, 5, in an dawo kowa zai yi bacci. Har suka rabu da matan nan haka suke. Ya zo ya matsa kaza kaza, ta kai shi kaza, waye waye, ta faɗi wannan a sasanta, ta fito da wancan. Na ce masa ka haƙura da matan nan. Ya ce ai kaza kaza, doka shi a kotu. Na ce kar ku yi rigima, ka haƙura. Aka yi aka yi, ga wataran ya dawo yana cewa malam ce je ka wannan mata ta akwai muni. Sai yanzu ka gano? To kaga me wannan, kaga damuwar ta ita yanzu in an bata, amma in ba a bata ba za a zauna lafiya ba. Allah ya sauwake. Ta isa wanta kasa, tir da shi ya taɓe, wanta kasa ya koma baibai, ma'ana shine ya lalace. Ma ba ana cewa nakasa ala ma'ana wa man nu'ammirhu nunakkisu, shine a dawo da mutum baya, ma'ana kamar da ya ci gaba yanzu ya sake dawowa baya. Wa idza shika falan taqasha, idan kaya ta shiga jikinsa ko ya taka kaya, bai da abun cirewa, ba zai iya cirewa ba. Ma'ana an kwatanta lalacewarsa ne. Yanzu kai da kake da ƙarfi da komai, yanzu ka taka kaya sai ka iya sawa ka cire. Duk wanda ya kai da in kaya ta soke shi ba zai iya cirewa ba, ai kaga ya zama ya paralyze kenan. Kaga wannan ai sai dai yayin da aka yi da shi. To sai aka kwatanta Abdul Dinar da irin wannan, kamar wanda ya taka kaya bai iya cirewa. Allah ya sauke. Tuba li abdin, madalla ga wani bawa. Tuba din wata bishiya ne a gidan aljanna, inuwanta sama da shekara 100 za ana gudu da abin hawa mai sauri ba a wuce ba. Tuba li abdin, madalla.
Ga wani bawan da akidin bi inani farasi, ya kama linzamin dokinsa, fi sabilillah, ya fita dan Allah. Madalla da wanda ya hau kasiyarsa, ga wanda ya hau bajet ɗinsa, wanda ya hau hauji ɗinsa, wanda ya hau motarsa, ga wanda ya hau nafi, ga wanda ya hau waye, ya tafi aikin addini fi sabilillah. Ash'atha ra'suhu, kansa yayi ƙura. An gane ko? Ka je fago ne, ko ka je ina ne, ko ka je ina ne, da wuya dai mutum yayi tafiya irin hanyoyinmu nan waye bai haɗu da ƙura, daga ka gan shi kaga akwai alaman yayi wani aiki. Mughbarratun qadamahu, kafofinsa, ma'ana wannan afwan, ash'atha ra'su, kansa yayi gizo, yayi gashi, ya mummurde, ana nuna ba wajen ado ba kenan. Mughbarratun qadamahu, kafofinsa sun hada kura malam. Dan kasuwan kawai a'a, dan kokuwa, dan dambe, dan ƙwallon kafa, dan wai a'a, fi sabilillahi. In kana fil hirasati kana fil hirasati. An yi fassara biyu, amma fassaran farko suka ce in kana fil hirasati kana fil hirasati, idan an sa shi a gaba gaba a tawagan yaƙi to yana nan bai barin wurin. Wa in kana fi saqati kana fi saqati, an ce ka zauma kai ne na ƙarshe da zaka na biyo mu, yana nan. Ma'ana shi idan aka ce za a yi aikin Allah, wajen da aka ajiye shi bai barin wajen ya ɓaci. Kun gane jama'a? Kullum in mu za ga Malam Abdulrashid ko Malam Ayuba suna ɗaukan karatun nan, babun da aka ce su yi ba kenan. Idan ba su yi aikin nan ba, matsalolin da za a samu suna da yawa. Akwai bayan Allah da duk inda ka zaga ka ga fiska sai ka gansu, amma wani mashin yake hawa, wani a caɓa yake hawa, wani da kafa yake hawa. Wa ke bashi sisi jama'a? Shine ma in an gama a nemi taimako ya bayar. Kai wannan sai an gaya maka yana son Allah kuma yana son ka? Ba sai an gaya ma ba, ba sai an gaya ma yana son Allah yana son ka ba. Shi sa wallahi tallahi, bayan Allah nan, ko muna ganin ku ko ba ma ganin ku, ko cikin dare ko abin duk, sai mutum ya tuna ce wane wane wane, Allah ka biya mar buƙata. In ka dinga tuna mutane a nan tsakanin kwamitocinmu da dattawa iyayenmu, wasu sun fi iyayenmu ma, da kamanmu, da waɗanda suke ƙasa da mu, da waɗanda suke kaza, da waɗanda a ɓoye suke wani abubuwa da dukiyoyinsu, ba wanda ya sani sai waɗanda ya shafa, sai Allah. Duk gaba ɗaya waɗannan fado Allah ya sani. Da waɗanda suke ɗaukan karatun nan, wasu a audio, wasu a bidiyo, a yaɗa shi ta ko'ina, da waɗanda duk inda suka ga na ƙausa su sun ce a gyara kaza, a gyara kaza, a gyara kaza. Jama'a, duk wannan ba alheri ba ne? To waɗannan ai su ne na mu, ba mu da waɗanda suka fi su. Ko akwai jama'a? In ka nemo wasu ma ai da wasa kake yi. Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara muku ci gaba da mu gaba ɗaya. To jama'a, sai an gaya maka ɗan agaji ya shiga nan, in kana fil hirasati kana fil hirasa. Nawa za a zo wa'azi? Za a zo wa'azi Gombe nan, a je aje ɗan agaji a cross na FCE can. Nan zai kai sai tsakiyar dare ana ga an daina zuwa, a ce ya shigo, watakil an tashi daga wa'azi. Je ka gadin nan. Wani ɗan agajin aka ce riƙe wajen wayarin, ya riƙe nan, kar mu dai mu ji ba sauti, kai kan kana jin sauti. Wani ma aka ce kai kuma kula da majigi, kar mu ga duhu, kawai mu ga mutane ana wa'azi. Wani aka ce nan ma shuna ne, kar kowa ya ɗauka sai an tashi, kai kan ba gyangyaɗi a nan. Wani aka ce kula da motocin nan. Wani aka ce kai riƙe wannan katon ƙarfe, in an zo ka ɗaga a wuce, in an wuce ka sauke. Wani kuma aka ce kai kawai ka dinga zagayawa, ko da za ka ga mugu ka kama. Sai an tashi daga wa'azi. Wataƙil masaukai ba su wadata ba, ba irin Gombe ba. Fili ya wannan ya ja ya kwanta gefen sadila, wannan takalma, wannan rediyo, wannan zannuwa, kama bacci. 'Yan agajin jiha kaza da kaza da kaza, ku zo za ku yi aiki, kukan yau ku da bacci sai gobe. Kenan dan agaji yana zagana, yana zagana, yana zagana, yana zagana. In kana fil hirasati kana fil hirasa. Kai don girman Allah, kana jin dan agaji ƙarami ne? Yan agaji mutane nawa za su tsere ranar tashin alkiyama? Dan agaji fa shi matsayinsa na daban ne malam. Dan agaji na sha faɗa, dan agaji shi kaɗai ne zai zo Kowa na jin yunwa, dan shi ma mutum ne, ya akulu wa yashrabu wa yanamu. Sai ya kama rabawa, kowa sai ya koshi, in ya rage ya ci, in bai rage ba oho. Wake wannan? Dan agaji. Dan agaji shi kadai ne ya fi ka shekaru ka aike shi ya je. Dan agaji shi kadai ne ya fi ka ilimi, ka kira shi ya zo a guje ya sara ma. Dan agaji shi kadai ne ya fi ka arziki, ya tashi ya baka wuri ka zauna shi ya tsaya. Dan agaji shi kadai ne ga shekaru ga ilimi, wanda bai kai shi bai zo ya sa shi gudu, a sa shi duk ayyuka ya yi. Wallahi ba mai wannan sai dan agaji. Amma wani ba gidaje, wani soko, wani wanda bai san abin da ya kamata ba, ya ɗauka ɗan agaji na kastashe ne, ya ɗauka ɗan agaji bai da abun yi ne, ya ɗauka ɗan agaji bai san me yake ba, ya ɗauki ɗan agaji kaman ba gidaje ne, ya ɗauki ɗan agaji kaman ba wayayye ba ne. Yanzu sai in kira maka waya in sa handsfree ka ji farfesan ilimin boko ya sa kakin agaji, kuma ya ganka yaro ƙarami ya sara ma. Ka je ofis ɗinsa ka gane baka isa ya sara ma ba. Ma ya yadda saboda yanzu an zo aikin addini ya ajiye duk farfesancin nasa. Wani idan ka je jami'a baka ce masa farfesa ba, in kai wasa sai kun haɗu a takarda. Kawai baka ce farfesa ba, yana ga kaman ka saba ma Allah, ko ba haka ba ne? Amma wani har ya zo ya sa kaki. Wani mai arziki ne, wani in ka je ka ga wurin da yake sai da motoci da menene da waye, waɗanda Allah ya ba su arziki, in ya naɗa kaki sai ya zo kuma ya sara ma. In ka je ka ga ofis ɗinsa sai ka yi sallama, sai an ma iso, sai ka jira ka isa. Wani in ya zauna sai ya koyar da kai har ka bar duniya yana koyar da kai, amma sai ya zo ya sa kaki a sa shi a layi ana wa'azi yana sauraro, ba don ba zai iya wa'azin ba. Jama'a mun gane? Wallahi tallahi dan agaji babban mutum ne. Dan agaji yana da kima. Allah ya ƙara wa dan agaji albarka, Allah ya ƙara musu tsaro, Allah ya ƙara musu mutunci, Allah ya ƙara musu ɗaukaka, Allah ya ƙara musu kima. To wannan duk aikin agaji ake yaba. In kana fil hirasati kana fil hirasa, wa in kana fi saqati kana fi saqati. Ka je wa'azi, dan agaji maza maza ku je ku shirya wuri, kowa yana kwance, ko ba haka ba ne? An tashi kowa ya tafi, ku tsaya ko kuma ku hau ku ciro lasbi ko mene, ku ne na farko, ku ne na ƙarshe. Ba haka ake wajen wa? To waɗannan manyan mutane ne, su ne masu zuwa haji operation, su ne masu kaza, su ne masu kaza, su ne masu kaza, duk wani abu da ɗan agaji ne kawai. Amma yadda ya yi, akwai wanda ko biyan salari ake yi 100,000 a wata, a ce sai nufin agaji, zai ce dan Allah a taimake shi, shi baya so, ba zai iya ba. Wani kuma ba sisi, zai yi hukunci, zai yi laifi, a mar hukunci, a karɓi nufin ɗin ko a ci taransa, kuma ya je ya ba da haƙuri, ya je a taimaka a bashi don ya zo ya ci gaba da sawa yana aikin addini. Ina gaya muku, shi Allah idan ya tashi kare addininsa, har da wanda ba musulmi ba yana kare addini. Me kake tunani da musulmi? Shi yasa da yayi wani sai ya sanya masa son yin haddan Alkur'ani, saboda in Ramadan ta zo, in an je wajen wa'azi a samu masu jan baki, saboda Qur'anin ya samu kariya. Duk wani abun duniya da yake ma daɗi, shi baya birge shi sai haddan Qur'ani. To kun samu masu karantar da yaran ku hadda kenan. Su banzaye ne? Bai kai kuma a kula da su ba? Allah ne ya soma masa wani. Wani sai Allah ya soma masa son aikin agaji, sai yi nufin ɗin ya yi menene, duk inda za a yi wa'azi. Wani in ka koma ka kalle sai ka ce wannan da ya yake riƙe gidansa, to kullum yana cikin aiki. Da ba dan Allah ya soye masa son wannan aikin ya sahale masa ba, da akwai aikin da ba ku isa ku yi ba. Wani sai Allah ya sanya masa son ya karantar ba dare ba rana. Da ba irin wa'annan, da jahilci ya yawa a cikin al'umma. Inda duk su ma sun tafi kasuwa, kowa ya tafi kasuwan ƙauye, kowa ya abin nan, masu karantar nan kowa baya nan, da an shiga uku, da an samu jahilci. Wasu Allah ya ba su dukiya, ya sanya musu rashin tsoro da rashin rowa wajen su fitar su taimaki addinin Allah. Shi yasa kullum in an je za su bayar, sai addini ya ci gaba da motsawa ta nan. Wasu Allah ya ba su shugabanci, ya sa musu kishin addini, ba wanda ya isa ya ɗaga wa musulunci kara, ba su nuna mar yatsa ba. Jama'a, wancan yayi, wancan yayi, wancan yayi, wancan yayi. Wani kawai Bai sa uniform ba, bai yi wa'azi ba, amma in ya zo watan ya tsaya ya ce in ga mai taɓa alaramma ko mai taɓa mai wa'azi ko ɗan agaji, in wani ya muku rashin kunya, idan mutum ya kalle shi sai ya yi gabar. Ƙarfi ya yi rana kenan. Jama'a, to waye bai taimaka ba? To waye na jefarwa jama'a? In ka jefar da mai wa'azi, ya za ka yi da karantarwa? In ka jefar da mai ba da, ka jefar da wayanda Allah ya ba su arziki, wa zai aikin addini? Ka jefar da alarammomi, wa zai taimaki alkur'ani ya kula da shi? Ka jefar da yan agaji, wa? Duk kowa da ka gani yana da nashi aiki. Amma mun gane wannan? To amma da ke muna babin yan agajin ne, Allah ya kara musu albarka. Amma in ista'adhana lam yu'dhan la. Gashi fa yana aikin addini nan tukuru, in na nemi izini ba za a masa izini ba. Ko ba a samu ne? Ce da Allah ina sallama da honorable wane, wani dan agaji ne ko wani abu, kai kada Allah ka ce masa ba na bai kai a ce ya fito ba, ba za a mar izini ba. In sallama ma yayi dai, salamu alaikum, yawa barka ne, irin je kan da Allah kar ka tsaya mana a nan. Assalamu alaikum, iya baka iya nan, kai ba ful ba ne baka sani, iya nan za mu baka. Jama'a, duk wanda ya ganka ya zo wajenka, da akwai wanda ya fi ka da bai zo wajenka ba. In Allah ya baka karatu, ya baka dukiya, ya baka matsayi, kaga wani yana ta son ka, yana zuwa wurinka, shi kafi masa kowa ne. Kar ka ɗauka shi abin jefarwa ne. Wannan shi ne naka, wannan sai iya ba da ransa a kanka. Amma wanda kake ta faman kamowan ba kominka ba ne. Yanzu waɗanda suka zo suna sauraron karatun nan, soya za ka je kuma ka yago wanda baka gan shi ba? Ba ka ta kanka lokaci ba? To ka dinga tuna wannan naka shine naka kawai. Amma tafi kawai ba bayi da komi. A Sheikh bin Baz, Allah ya ji kansa, in ya je aikin hajji ya zo a tabinsa, daga an sa masa abinci kowa ya zo a kore su, sai ya ce law wajadu ghayrakum ma atau ilaykum. Ku bar su, da sun ga wani wanda ya fi muku, ya fi musu ku, da ba su zo wajen ku ba. Wanda kaga ya damu da kai. Kun gane ko? Akwai ɗaya daga cikin yaranmu mai ƙoƙarin addini, Allah ya ƙara masa lafiya, Malam Awwal ɗan gidan Malam Mai Riga. Wannan kafin ka samu mai son addini da aikin addini irin shi, babba da yaro, ba na ce duka fa, to sai an tantance. Amma zan iya cewa ga dayi, amma ta wani wajen har yana nema ya tsere. To kuma wannan abu ne mai kyau. To wata rana ana cikin taro, sai zai je gaida Malam Yahuza, ya agaji suna tare Malam Yahuza, ku bar shi. Ya ce da ya ga wani wanda ya fi ni da bai zo wajena ba, da ka zo mu gaisa. A duk wanda kaga ya damu da kai, to yana son ka ne. In ba nawa ya wuce bai kula su ba, me yasa su bai kula su ba? Haka ga yana zuwa wajen ka karɓe shi, duk wanda ya zo ka tarbe shi, ka karɓe shi, har ma ya ga kaman ka fi son shi. Wannan haka ake. Su kuma jama'a sai suna uzuri. Kun gane ko? Duk wanda yake da jama'a da yawa, to wata ran zai maka ba daidai ba. Shi kuma la'alla wani zafin kai, la'alla wani abu, in dai ba ɗabi'a sama ne, shi kuma sai a masa uzuri. Yanzu wata ran za ka yi mutum magana, assalamu alaikum, wallahi gashi ya ganka bai ji ba. Kun gane ko? Wani ya zo ya samin ce dan Allah yana so in sama masa aiki a wuri kaza. To wuri kazan nan ka gani ma sai na je na tambaye su ko. Ya dawo da sauri sauri, wai yana yamin waya har yanzu ne. Ce masa to ai ba sai sun ba da dama ba, in bakan ne ba sai an samu ba. Wata rana sai ya zo ƙofar gida fir, ya ce a mun sallama. Ina ban ɗaki, kafin na yi abin da zan in fito, wallahi har ransa ya ɓaci ya tafi, har yau ban sake ganin shi ba, saboda shi ban biya mar buƙatar sa yadda yake so ba lokaci take. Dan Allah wannan uzuri ne? Ai ko misalin wurin aikin nan nawa ne, in ba gurbin da za a ɗauki wani, ina za ka sa shi? To kaga wannan rashin uzuri ne. To don haka me jama'a ya kula, su kuma jama'a su kula. Idan aka yi haka jama'a an zauna lafiya. Muna fatan Allah ya ganar da mu. Wa in shafa'a lam yushaffa. Idan ya nemi ceto ba mai bashi. Inda zai zo ya ce ya zo belin wani, ba mu waje ko mu hada da kai mu daure dan ga za ga ba.
Ba mai kula shi. Duk abin da ya ji abin da ba za a kula shi ba. Yanzu ba ka gani in mutum zai beli, sai a ce sai mai aikin gwamnati mai mataki kaza, wata sai an ajiye miliyan kaza ko waye waye ne. Wannan shi wannan dan ba naira in ya ji ama saurare shi, ya ma isa je wajen. Wa in shafa'a lam yushaffa. Idan ya nemi ceto, ya nemi agaji, ya nemi zan tsayawa na ce ba da irin ku muke ba, ba mu waje. Amma ka ji a wurin Allah shi babban mutum ne. To girman wajen Allah ya fi girman wajen wani duk ɗan adam a duniya. Da yawa wanda kake ganin shi a duniya girmansa ya kai girma, ya wuce girman tauraro a nisa, wallahi a ranar tashin alkiyama lam ya'di, bai daidai da fiffiken sauro. Wani kuma da kake ganin shi banza, bai taka kwanin bayan ludayi ba, ranar tashin alkiyama sai ka dage ka iya hangen yadda yake. Lahira kenan, gidan adalci. Da a ce yanda duniya take haka lahira take, jama'a, da abu ya lalace mana. Mun gane ko? Da abu ya lalace mana. Da duk talaka anan kenan aiki ya same shi. Da magudin da ake a duniya haka ake a lahira, to ka shirya shiga wuta. Kware da gaske, inda magudin da ake a nan duniya a lahira haka ake, shirya shiga wuta. Allah Ubangiji ya sauke. Wannan hadisi Bukhari ya ruwaito, hadisi na 2886 zuwa har hadisi na 2887. Wa anhu radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: min khairi ma'ashin nasi lahum رجل يمسك بعنان فرسه في سبيل الله يطير على متنه، كلما سمع هيعة أو فزعة طار على متنه يبتغي القتل أو الموت مظانة. ورجل في غنيمة في شفعة من هذه الشعف، هكذا، وبطن واد من هذه الأودية، يقيم الصلاة ويؤتي الزكاة ويعبد ربه حتى يأتيه اليقين، ليس من الناس إلا في خير. Har yanzu wannan hadisi an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma ay min khairi ma'ashin nasi lahum, mafi alherin abin rayuwar mutane gare su, wato abin da mutane za su rayu da shi ya fi musu alheri idan lokaci ya ja a duniyan nan. Na farko, wanda ya fi kowa alheri, rajulun yumsiku bi inani farasihi fi sabilillah, mutumin da zai kama linzamin dokinsa ya tafi ɗaukaka addinin Allah, wanda zai hau motarsa, wanda zai hau mashin ɗinsa, karatu ɗaukaka addinin Allah ne, zuwa wa'azi ɗaukaka addinin Allah ne, jihadi ɗaukaka addinin Allah ne. Ya tsiru ala matnihi, yana sauri akan gadon bayan dokinsa, yana sauri, ba sauri na rashin hankali ba, akan motarsa, yana sauri akan mashin ɗinsa, akan kekensa, akan takalminsa. Ina yau akwai ta'alimi, ina yau akwai wa'azi, ina akwai mitin. Yatiru ala matnihi kullama sami'a hay'atan, duk lokacin da ya ji wani kururuwa a taho yaƙi, duk lokacin da ya ji sanarwa akwai karatu, akwai mitin, akwai kaza. Mun gane ko? Aw faz'atan, ko kuma ya ji mai neman taimako za a cuce shi. Ma'ana kenan idan ana nufin neman taimako, ya ji wani yana buƙatan a cece shi, a taimake shi. Mun gane? Idan kuna tare da al'ummanku, kuna nan, sai wani ya shiga damuwa, to sai ku taru ku danna damuwar. Idan wani yana da damuwa ba a danne ba, wancan ma yana da damuwa, to sai masu damuwan su zama ku goba, to abu ya ɓaci kenan. Amma in wani damuwa ta same, sai a taru a danna damuwa. Wallahi ba Yahude abin da yake yi, da musulmi ne ya gane yake yi, da musulmi ya more. Ma ba Yahude malalaci, mashirmaci, wanda bai san ina ya dosa ba, shi yake da hikimomi. Masu aƙidu daban-daban, in ka ji abubuwan da suke, Kiristoci abin da suke, masu aƙidan Shi'a abin da suke, masu kaza abin da suke akan mutanensu, da mutanenmu suna haka da an samu sauƙi. Duk wanda ya aure a cikin wannan sai a ce Allah ya bada zaman lafiya. Dama haka ne mana. Bayan zaman lafiya fa, ina abin da lafiyar za ta ci? Duk yau inda muke sauraron karatun nan, sati mai zuwa 1000, ka ji yadda za a yi talle na a garin nan.
Eh, jiya ka ji shi wai ka ce wani ubanmu duk sati ko a zo da 1000 za a ba wani ya yi aure, ba zan bayar ɗin ba, ina da shi, ban yi niyya ba, innamal a'malu bin niyyati, haka zai faɗa. Kun gane? Idan wani yana majalisan karatun nan yayi aure, ya ce kowa 1000 da aka banci jama'a suka ce a baka, to girman majalisan nan da girman mutanen nan a wurinsa, in 50 ne yanzu 100 ne. Kuma 1000 bata karya mun tattalin arziki ba, kai ma bata karya ma ba, shi kuma ta ɗaga masa wani gefe, ko ba haka ba ne? Amma dai duka ce kawai Allah ba da zaman lafiya. Haka damuwa ce. To duk abin da ka sani in aka sahi za a iya gamawa da shi, amma ba za a san ba ne kawai, ba za a yi ba ne kawai. Aikin da musulmai masu yawa za su sashi a shekara ba su kwantar da shi ba, to Allah ya raba mu da wannan aikin. In dai aka sa shi da gaske aka ce za mu yi shi, ka ba shi shekara sai an kwantar da shi. To amma sai ga wasu inda ba musulmi ba suna da irin wannan ƙoƙari, amma musulmi kuma abu yana zo yana gagara. Allah ya sauke. Ko aw hay'atan tara ala matnihi yabtaghi al-qatl aw al-maut al-madhanna, ma'ana sai ya ci gaba da sauri akan dokinsa ko akan abun hawansa, yana neman a kashe shi ko yana neman mutuwa ta inda duk yake tunanin mutuwar za ta zai same ta. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, wa rajulun fi gunaymatin, da wani wanda yake cikin yan dabbobinsa, tumakin shi. Kun gane? Zai ko ba a kiran shanu ko raƙuma ko? Yawanci ba za a kira raƙuma ko shanu ba. Da zafin rai da masifa da bala'i yana nan wajen masu kiwon shanu da raƙuma, amma alheri da sauƙin hali yana wajen masu kiwon ƙananan dabbobi. Da wani wanda yake cikin tumakinsa, fi sha'afatin min hadhihi shu'afi, a cikin wani dukan dutse daga cikin waɗannan duwatsu, wa batni wadin min hadhihi al-awdiya, da cikin kwari daga cikin waɗannan kwarurruka. Yuqimu salata, yana tsaye da sallah a wurin lokacin sallah yayi, wa yu'ti zakata, yana ba da zakka cikin abin da Allah ya bashi, wa ya'budu rabbahu, yana bautan ubangijinsa, hatta ya'tiyahu al-yaqin, har mutuwa ta zo. Laysa minan nasi illa fi khairin, baya zuwa yayi mu'amala da mutane sai a abun alheri, sai sallan idi ko juma'a ko sallan janaza ko gaida mutane ko ta'alimi ko wa'azi. In ba haka ba, ba ruwansa da kowa. Kun gane? Akwai abun farin ciki, akwai mutanen da duk sati sai ka haɗu da su, ba ku taɓa haɗuwa da su a filin ƙwallo ko a gidan dambe ko a gidan rawa ko a gidan gala ba. Duk inda kuka haɗu da su a wurin addinin Allah ne. Ka jama'a, wannan abun farin ciki ne. Allah ya kara mana farin ciki. Lokaci ya yi, za mu yi matsaya a nan. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu sati mai zuwa, za mu ci gaba. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito, hadisi na 1889, Ibn Majah hadisi na 3977. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya kai mu lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Malam, Allah saka da alkhairi. Allah ji kan mahaifa ya ƙara lafiya.
Amin malam.
Wanda suka rubuto yau ba tambaya ba ne, kusan ƙoƙarin gaskiya neman addu'a. Da wani ya ce assalamu alaikum, ya addu'o'i da alkhairi, ya ce malam, muna roƙon kai da ƴan uwa musulmai a sa mu a cikin addu'a, insha Allah za mu fara jarrabawa.
Allah ya ba ku nasara, Allah ya ba ku gagarumar nasara.
Bawan Allah kuma ya ce yana da wasu buƙatu wurin Ubangiji, shi ma yana roƙon.
Allah ya biya mar, Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi shi.
Bawan Allah ya ce shi ma ya saka wani abu nasa a kasuwa saboda wani uzuri da yake da shi.
To Allah ya sa ya sayo da wuri, kuma Allah ya sa ya farashi mai albarka, kuma Allah ya sa kuɗin da za a samu albarka.
Wannan bawan Allah kuma ya roƙo, ya ce babin da aka wuce na aikin hajji ɗin nan, ya ce yana roƙon malam da Allah an samu faraga a ɗan yi shi practical mana, kamar da yadda ake ɗaura su harami ɗin da abubuwa da ake na aikin hajji, ko da a taƙaice.
Ya yi shirin zuwa kenan.
Insha Allah.
Eh, gaskiya ne, yin yana da muhimmanci. To nan ɗin ne ba ku da Ka'aban ne ai, ba ku da makamu Ibrahim. Eh, kun ga dama yawanci akan yi, akan ajiye irin wannan, saboda yanzu ka dubi irin ƙasar Malaysia, lokacin aikin hajjin ne za a zo, duk wanda ya niyya a zo ya sa haramin da arfan da komi da ka gani abin wa'annan, duk abin da ake na yi maka aikace. To ban sani ba, mu Najeriya abu biyu ne.
Na farko, rashin ɗaukan abu da muhimmanci. Na biyu kuma, gaskiya Najeriya akwai karatu gwargwadon hali gaskiya, dan duk ɗirkaniyan da yawanci ake yin nan, gaskiya mafi rinjaye ba mutanenmu ba ne. Yawwa, mu kowa za ka ga gwargwadon hali ba zai daije abu da kawa yan jahilce jahil kaɗan ne, nan ma za ga mutum yana tambaya. Mu iya matsalan mu shine kawai an je aka haɗa ka da Balarabe a cikin shago, daga kai sai shi, a nan ne artabun yake ya, a nan ne kawai rigima take. Amma dai gane aikin ne, to alhamdulillah, gaskiya ana yi. Amma wallahi abin da zai baka mamaki, sai kana ganin fari da gemu, kai, subhanallahi, malamin su na garin su, malam kenan fa, sai dai yana ga abin da ake daban, abin da yake musu daban, kuma su ba sa iya yi ma sai an taru a jami'i. Fi sabila mutum yana dawa, yana Safa da Marwa, sa'ayi, amma ya riƙe takarda haka, sa'ayi fa ake. Su ba za su iya faɗa ba sai ya faɗa, shi ɗin ko ba zai iya karanta ba sai da takarda. An shaɗa mara malam suna bin sa, inna safa, sai ka ji inna safa wil marwata wil marwata, cikin a ta maimaita wannan. Haka Allah ya ce, haka manzo Allah ya koyar. To kaga da wuya kaga baki kuma yana irin wannan. Baki akwai karatu, na ga wata kishi samu ba mana, amma duk abin da aka yi shi aikace mala yafi. Duk malamin fiqihun duniya da ya koyar da kai aikin haji, to alhajin da ya je ɗaya, biyu, uku, in suka je tare, sai shi ma ya rama koyarwa, sai ya koya mar wani abu, sai ya nuna mar wani abu. Ka fahimta? Duk abun da mutum ya yi shi aikace, to ya fi zama garanti akan wanda kawai karantawa yi. Ga malami yana ta koyar da aikin haji, amma an yi je wasu abubuwan sai su nemi dirka kemar dan ma ka Saudiya. Allah ya kara wannan kasa albarka, Allah ya sa mu ta zuwa, akalla mu je sau 150 kafin mu bar duniya. Na'am. To, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akan makala, game da maganar da na maganar gadi da ake sawa mutane. Kamar yanzu yadda muke fita da daddare muke gadi kamar wasa kuma jiran kuma shi kuma ya hukunci sai ke? Samu tabbacin wannan ladan da ake bayarwa.
Eh, kun yi gadin kanku lallai, Allah ya saka muku da alheri, kuma tsaron kai yana da muhimmanci. Yawwa, Allah ya saka da alheri. Na'am. A'a, ni na isan ce ba lada. Eh, na'am, Malam Muhammad Sani. Wa alaikum assalam. To, Allah ya sa na sani.
Kamar irin mutanen da ake wa hukunci da kotu za ta yi hukunci haka. Kamar misali na kisan kai. Sai a kawo mutum. So kamar yadda nake son yi da nan, in aka zo aka ji wannan mutumin wanda aka hukuncin kisan nan, sai gwamnan jihar ya sa hannu sannan za a kashe shi. In kuma bai sa hannu ba, sai lokacin da ya zanna yana yin biya matsayin shi wanda aka hukunci a kan shi. Sannan kuma bayan tsawon lokaci kuma wani gwamna ko kuma gwamna ne wanda yake mulkin wani jihar zai iya kuma sa hannu a takardar sunan ya yafe masa. Abin da ke so don fahimta an kuma wannan zaman da yake yi kenan in gwamna bai sa hannu ba, me wannan ɗinsa a makomashi a tsarin shari'a na musulunci? Ne tambaya ta ɗaya kenan. Sannan tambaya ta biyu, in gwamna ya zo misali sai ce ya yafe masa, so me matsayin su waɗanda ya yi ɓarna na kashe ɗan uwansu, matsayin su a shari'a?
Mai tambaya ya magana ne, idan wani ya kashe wani, to za a iya kotu ta yanke masa hukuncin kisa, amma ba za a kashe shi ba sai gwamna ya sa hannu. To ya zama kafin gwamna ya sa hannu, yanzu yana ta jiran me zai faru. Sannan kuma sai ya ce abu na biyu kuma, gwamnan yana iya yafe masa kamar yadda doka ta ba da dama. Ko a dokar Najeriya din dama, misali mu ɗauka a yin hukunci, idan abunan in aka ta jan shari'a ma ana cewa justice deny, yawa, justice delay, justice deny. Idan kaga ana jan kafa a shari'a, to za a yi rashin adalci ne kawai. To idan ba a son duk hukunci ma ba a so dama ya wuce kwana 90 ai ba a yi shi ba.
In dai ba abu ta gagara ba. Idan aka riga aka yanke mutum hukuncin kisa, to kawai sai a zartar kawai. Daman shugaba shi yake da aiki hakkin ya sa hannu a kashe wanda za a buna. Amma lalle wanda ya hukunci, wanda ya kashe wani aka tabbatar, to ba wani abin da ya rage in dai a shari'ar Allah ne, sai dai a kashe shi, komin matsayinsa, ko waye ne shi. Wannan na sha faɗa, ya faru a Saudi Arabia. Ɗan gidan shugaban ƙasa, ɗan gidan sarauta ya ɗauki bindiga ya harbi ɗan wani. Aka je kotu, da ke kotun na gaskiya ne, ba wanda shugaban ƙasa zai zare musu ido su canza hukunci ba ne irin na wasu ƙasashe. Suka tabbatar da cewa hukuncin nan haka ne, kisa ne kawai. Aka ce wa iyaye, to abinda kotu tabbatar kisa ne, za ku yafe ku karbi diya? Suka ce su ma ɗansu ɗa ne, a kashe shi. Shugaban ƙasa ya rattaba hannu ya ce a kai shi lahira, kuma an kai shi. In an kashe ɗan shugaban ƙasa ko ɗan gwamna da ya isa ya buna, akwai ɗan ciyaman da ya isa, akwai ɗan wani alhaji, akwai wani ɗan tala da ɗan wani ɗan talaka da ya isa? To wannan shine gaskiyar magana. Abu na biyu kuma, ba wani wanda ya isa ya yafe wa wani hukuncin kisa sai masu haƙƙi. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultana fala yusrif fil qatl. Duk wani shugaban ƙasa ne, gwamna ne, waye ne, yace wani ya kashe mutane, yace ya yafe masa, billahi alladhi la ilaha illa huwa, bai yafu ba. Bai isa, bai da wannan aiki, bai da wannan haƙƙi, dan ba ɗansa bane. In ɗansa ne shi ma bai yadda ya yafe. Ya gane ko? Isa an kama wani Boko Haram, an kama waye, aka ce gaba ɗaya an yafe musu. To waɗanda suka kashe musu ƴan uwa yana nan hukuncin Allah kan bai yafe ba. Wannan shine gaskiyar magana. Da haka duk in mutum gwamna musulmi ne da menene, yana da kyau yana taka tsantsan a irin waɗannan, kuma yana tambayan malamai, saboda shi har yanzu ya sani musulmi ne. Ko da lalura ta sa muna shari'u da waɗannan abubuwa wanda ba dama wani abun a Najeriyance kana da wannan mukamin, ko kai din ma da kake kaman kawo sai ka bi wannan layin, amma mutum ya zama yana shawartar malamai, ya yi taka tsantsan, saboda duk fa abun duniyan nan mai karewa ne, lahira fa ba ta da ƙarshe. Yawwa, to Allah ya ganar da mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To yi naka. Amin amin malam. Amin amin.
Tambayar da nake da shi shine, malam, akwai addu'an da mutum zai yi ko wani aiki wanda idan ya yi sa'a ya tsallake wannan tambayan kabari?
Eh, ga ɗaya mun faɗa. An ce wanda ya mutu yana wajen ribatsi fi sabilillahi, za a tsare shi daga fitinan kabari. Shine wasu malaman suka ce ba za a ma tambaye shi ba. Ka gane? Amma da yawa kusan sai kowa ya an tambaye shi, sai dai ya zama tambayan da sauki. Shine mala'iku za su tambaye ka cikin sauki, cikin kyakkyawan fiska. Yawwa, to ina ga gwanda ba a tambaye kan ba ko? Ya ko ba ka bane jama'a? A ce sai da aka ma interview ka ci, ba gwanda a ce kawai wuce ba? Ai yafi sauki. Ai road bullet ne ka zo ana kana zuwa aka sara aka ce yi haka, da wanda kuma aka ce ya dan sauke gidan mu ga ɗinka wuce, wanne ne yafi? Ba gwanda wuce zalla ba? Allah ya ta da na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Na'am. Ribati shine ka je ka mutu kana wani aiki na fi sabilillahi wanda kai mutane su rayu ka mutu, ko mutane dukiyarsu ta abun nan, ko suna bacci kai kuma ka ba da ka hana kanka bacci, duk wannan ribati ne. Kai in ya samu da kai irin wannan ma, ka gama sallar magariba kana jiran sallar isha sai ka rasu, an sha samun mutane irin wayannan, to duk ka shiga da yardar Allah. Na'am. Amin amin. Eh. Na'am.
Ga wanda zai je da kafa, akan iya kwatanta tafiyarsa ladan a tsakanin waɗannan mutane guda biyu, da wanda zai hau hawa ya je, da wanda misali zai tafi da kafarsa zuwa wurin.
Eh, mafi rinjayen wuraren da ake zuwa na alkhairi, wanda ya je da kafa ya fi wanda ya je da abun hawa lada. Kwarai da gaske makuwa, wanda ya je da kafa ya fi wanda ya je da abun hawa lada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha magana akan wasu, yana magana za ku je masallaci taku ɗaya lada ɗaya, ana kankare zunubi. Da yawa wasu abai suka ce ai mu da mun sani da mun kaura kusa da masallaci mun ƙara nisa. Yawwa, an kaji ana batun abun hawa, to shi ma dai ka zo ka samu lada, amma ba kamar wanda ya je da kafa ba. An gane ko? Allah ya gane da mu. Wa alaikum salam. Daga kanka Allah da himu addu'a haka. Na'am. Na'am.
Misali, mutum da ya kisa Zai biya diya, sannan kuma ya azumi, wata ana tsammanta masa a tsira. Wanda ya kisa kuma da gangan, wanda kuma an ce misali kamar da aya ta ce fa za ku jahannama khalidan fiha. Idan misali shi ma aka ce biya diyan a yafe da waye, shi kuma ya can din shi ma ana tsammanta masa wani abu.
Idan mutum ya yi kisan ganganci ko abin da ya kama da ganganci, ka san akwai qatlul amdi, akwai shubhul amdi, akwai ganganci, akwai kama da ganganci. Yanzu mutum ya ɗauki wata 'yan sanda kamar muciya yadda ki yaro da shi, sai yaron ya mutu, wannan ba ganganci ba ne. Saboda al'ada in ka ɗauki 'yar muciya ƙarama kadda ki mutum haka, bai cika mutuwa ba. Ka fahimta? Amma yanzu ya ɗauki bindiga ya harba ko ya ɗauki wuƙa ya caka mutu a ciki, wannan duk zai iya kisa. To in amdu ne ya yi, sai shi wanda aka yi wa aka caka masa wuƙa, kafin ya mutu sai ya ce shi ya yafe, wane ne ya kashe ni amma na yafe mar, shi kenan. Daga na ya gane kuka sai an jima. A zai yi azumi, zai yi kafara, wani haƙƙin Allah ne, amma ku naku ya tashi. Mun gane ko? Idan kuma ya mutu sai dangi suka ce a su sun yafe mar, amma ya biya diya, shikenan. Wannan diyan dai shikenan, iyakacin abin da zai abu nan. Yau wancan kuma al'amarin na ga Allah, amma dai wannan abun ya sauka, kuma ana fatan in yi wannan ya biya diya ya kafara, shikenan, Allah ya yafe mar. Na fatan ka fahimta. اللهم صل على سيدنا محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu. Ubangiji ta'ala, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, waɗanda suke cikin kunci da damuwa Allah ka yaye mana gaba ɗaya. Ubangiji ta'ala, muna roƙonka damuwoyi kowane iri Allah ka fidda mu a cikin sa, alherin duniya da lahira Allah ka haɗa mu da shi. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Akwai bawan Allah nan, ɗaya daga cikin iyayenmu dattijo, ashe ya haɗu da accident na mashin. Wallahi ba mu da labari, ni dai kam dai gashi yau Allah ya sa ya samu fitowa. Da haka muna roƙon Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara tsare na gaba, Allah ya sa wannan abun ya zama kafara. Ubangiji ta'ala ya ƙara tsare mu gaba ɗaya. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa akhiru da'wana alhamdu.